Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ‘yan uwa. Fauziya to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya.
Wato ke Lami, da wa kuka je kuma kuka ƙara faɗan? Wato ke duk abin da nake gaya miki ba kya ji ko? Wato kunnen ki ba na jin magana ba ne ba ko? Da wa kuka je kuka faɗa ina tambayar ki?
Ya ishe ni haka, wannan masifar ta ishe ni haka. Wannan abun ba zan taɓa yadda ba. Tsaya nan. Ba zan taɓa yadda ba, abin ne ya ishe ni, ya mun yawa yanzu wallahi, ya mun yawa. Ya mun yawa.
To Azumi, lafiya.
Wani lafiya? Ko me yake faruwa fa kin fi kowa sani. Kin fi kowa sani wallahi, kin fi kowa sanin abin da yake faruwa. Ya za a yi ƴaƴanku daga sun tashi faɗa da ƴaƴanmu sai su riƙa kiran mu mayu? In ba su ji daga bakinki ba, ya za a yi su riƙa faɗa ƴaƴan? Daga bakinki suka ji, suka ƙofa kuma suke gaya mana.
Na shiga uku.
Ki shiga uku ne?
Haba Azumi. Ke kin san duk a faɗin unguwan nan ba wanda ya ɗauke ku mutane ya ji ya gani da ku muke zaman lafiya kamar mu. Haba Azumi.
Bari in gaya miki. Daga yau ko ɗan yaye ya kuma kiran mu mayu, kotu ce za ta raba mu. Don wallahi ba san yadda ba, sai kin je kin nuna min wanda muka taɓa cinyewa a gabanki da idonki kika buɗe idonki kika gani.
To.
Magana ta da na zo yanzu ko za ki ji jiki ran da za mu sake haɗuwa gaban alƙali. Don gaba ɗaya wannan abin sai na yi wa tufkar hanci.
To kin dai ji ko? Sai ku kiyaye. Ai kin dai ji da kunnenki. Yaro ne ka haife shi baka haifi halin shi ba. Kin dai ji.
Mama, don Allah ki yi haƙuri, ki daina kuka. Allah ba zai taɓa salwantar da rayuwarmu haka nan ba, Allah sai ya saka mana. Don Allah ki daina kuka.
Duk da halin da muka tsinci kanmu a ciki mawuyaci ne, amma mu yi haƙuri mu gode wa Allah, duk daren daɗewa sai Allah ya bayyana gaskiya.
Duk wanda ya sila ɓata mana asali, muna bin sa bashi. Allah Ubangiji ka ƙwatan mana da ƙarfinka. Allah ka saka mana.
Azumi, me ke faruwa ne?
Ku shiga ciki, ku tafi cikin gida, ku shiga ciki.
Tabbas gaskiya ne Azumi. Ba mutumin da zai iya tsinkayo baƙin cikin abin wanda aka ƙala wa maita.
Yanzu ka kalli yaran nan. Ba wanda ya taɓa cewa salamu alaikum. Ƙaramar cikinsu ma yanzu nan da wani ɗan lokaci cin musu za ta yi. Me zai hana mai gida? Mu bar wannan gidan, mu saida shi. Idan muka ɗaga shi muka sayar mu koma wani garin. Mu je mu sayi wani gidan. Idan muka sayi wani gidan sai mu zauna ya kaga muka yi sa'a Allah ya kawo musu mazajen aure.
Ina Azumi, wannan ba dabara ba ce. Mu yi haƙuri, idan muka koma can ma waɗannan maƙiyan da suke bin mu suke yayyaɗa wannan abin maitar bin mu za su yi. Kin ga an sake tona mana asiri a wani gun ma kenan. Kawai mu ci gaba da haƙuri, mu ƙara miƙa wa Allah al'amarinmu. Allah zai fi kadinmu, Allah zai bayyana gaskiya Azumi. Eh, a yi haƙuri.
Allah Ubangiji ya amsa.
Amin ya Allah.
Amma muna cikin wani hali.
Ba komai.
Gaskiya kun cancanci tausayawa a yadda kuka rayu cikin ƙunci.
Muka rayu ko muka ci gaba da rayuwa. Ga rashin damuwar ta zo kaina, ni jika-jika. Haka aka ci gaba da rayuwa har mahaifiyata ta kai mizanin aure. Har suka zama su su uku. Ko da wani ya yi ɓatan kai, ya zo taɗi wurin ɗaya daga cikinsu, yana tafiya za a bi bayan shi a ce masa mu mayu ne. Ka ga ko daga ranar ba zai ƙara dawowa ba. Bayan an ɗauki wasu lokaci, damuwa ta ƙara yawaita a kakannina na rashin auren 'ya'yansu. Wannan ne ya sa da mahaifina ya zo neman auren mahaifiyata, aka ba shi aurenta ba tare da an san asalinsa ba. Tun yana ƙarami ya zo cirani kuma bai taɓa zuwa ganin gida ba. Kai ko labarin mahaifiyarsa bai taɓa ba wani ba.
In taƙaice maka ma, mutanen unguwa ne suka karɓar masa auren mahaifiyarta. Suna ganin kamar yin haka ne rage damuwarsu. Ashe mu 'yan baya suka shuka wa damuwa. Gashi yau na zo ina girbewa. Idan ba ka manta ba, a baya na faɗa maka. Bayan haihuwata ko ina ba a yi ba mahaifina ya rasu. Amma har zuwa rana irin ta yau da na baro gida, mahaifiyata ba ta ƙara samun mijin aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma tana cikin wannan halin kika tsallake kika tafi kika bar ta.